Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Iya Ruwa. Kamar jiya haka yau ma ya kasance, sai dai a hanyar dawowar su ya ɗan jata da hira. "Jiya kin yi ƙoƙari, I must say good job." Ta kalle shi cikin mamaki, dama ya iya compliment. Thank you. Daga haka suka ci gaba da tafiya, sai dai a daidai bakin titin suka yi karo da Asma'u tana tahowa babu tsari. "Ɗan birni," ta kwala mai kira, suka dakata suka juyo. Kallonta a hurjanjan take tafe da zuwanta ta yo kansu kamar za ta faɗo musu. Da sauri Bilkisu ta dakatar da ita ta hanyar saka hannu tsakaninsu da ita. "Malama, kina da matsala ne?" Kallon raini ta maka kafin ta ce, "Ni da ɗan birni nake magana, ba da ke ba." Murmushi ta yi ta ce, "Ai duk ɗaya ne, ɗaya muke ni da shi ɗin, don haka in kina da abin cewa faɗi, ina jinki." Abin ya bata haushi, don haka ta ce, "Can maki, ban da lokacinki." Ta juya ga Dr. Z ta ce, "Ɗan birni, sai ka zo an jima, ai za ka zo ko?" Sai yanzu ya san bata da tsari sosai, sai dai bai jin zai iya yi mata faɗa kan haka, ya girgiza kansa. Ta juya ta yi tafiyarta. Kallonsa Bilkisu ta yi ta ce, "Allah ya shirya." Bai amsa ba sai ya haɗe girar sama da ta ƙasa ya ce, "Ya za ki rinƙa yi ma budurwata ɓatanci a gabana? Wannan ai cin fuska ne." Dakatawa ta yi da tafiyar da take yi, ta juya tana kallon shi ido cikin ido, ta nuna shi da yatsa ta ce, "Budurwarka?" Sai kawai ta fashe da muguwar dariyar da bata taɓa yi ya gani ba, don haka sai abin ya bashi mamaki, don haka sai ya saki jiki yana kallon ta abin gwanin sha'awa. She never knew she is this beautiful. Ita kuma sai dariya take mai babu ƙaƙƙautawa don abin ya bata dariya. Ta yaya zai ɗau wannan ballagazar ya ce budurwarsa ce? Hala bai da labarin saurayinta mudanne tabɗijan abin ban dariya ba ne. Ɗagowa ta yi ta ce, "Sorry, forgive manners, amma ka yi haƙuri, ba zan iya daina dariya ba." Ta ci gaba da dariyarta, shi kuma kamar soko haka ya dinga kallonta. Yana cikin duniyar tunaninsa, bai san lokacin da ya ce da ita, "You look cute" ba. Kawai sai ta dakata da dariyar ta nutsu, amma da raguwar murmushi akan fuskarta, wanda hakan ya saka shi gano cewa abin na yawo a kanta. To amma menene na dariyar? Ko don ya kira Asma'u budurwarsa shi yasa take ta mai dariya? But ai Asma'u kyakkyawar yarinya ce, ba ta da aibu. Shi fa ba sani yayi cewa Asma'u na da saurayi mai siffar 'yan daba ba, shi yasa ya fara dulmiya zai tsawatarwa baby doctor akan me za ta na yi wa budurwarsa dariya. Don haka ya ce, "In kin gama dariyar ki zo mu tafi, yamma na yi kuma yanayin ruwa ne." Yana kaiwa nan ya fara tafiya, yayin da ita kuma ta biyo shi a baya. Suna tafiya yana riƙe da kayansa suka raba ya rage, wanda yawan jama'an yau har ya ɗare na jiya, don haka sun ɗau lokaci sama da na jiya. Suna tsaka da tafiyarsu ta ƙure mai kawai sai ta kuma sakin dariya, sai ya take kamar ta sami abin harzuƙa shi yayi, don haka ya tsaya ya kalle ta kafin ya mata wata muguwar tsawa. "Wai me kike min ta dariya haka ne?" Shiru ta yi ta haɗe rai kafin ta ce, "Excuse me, Dr. Z Mahir, ba kai nake wa dariya ba." Daga nan bata ƙara yin dariyar ba. "Abin da bai fice min a kaina ba laifin waye? Kai fa ka faɗa min cewa wannan ballagazar ita ce budurwarka, yarinyar da babu tsari babu tarbiyya a tattare da ita. Kai ka sani kuma kana gani da idonka ba ta da tsarin da za a ce ta kai standard ɗin zama budurwar doctor. Daktan ma kamar kai mai girman kan tsiya da iya yi duk iya jiji da kanka." Ya dakata. "Ashe don haka ni ba laifina ba ne don na yi dariya, don abin na dariya ne mana. Ta yaya za ka ce da yarinyar nan wai budurwarka kai tsaye? Ai kowa ma dole ya yi dariyar wannan abin." Tana isa nan ta yi gaba ta wuce shi, shi kuma ya tsaya nazarin kalamanta don akwai ƙamshin gaskiya a ciki. Shi kanshi ya kasa ganewa da tantance dalili ƙwara guda ɗaya da yasa yake jin kamar akwai wani al'amari da ke son faruwa da shi game da yarinyar, wato Asma'u kenan. But koma dai menene, zai yi tunani a kai. Bilkisu should give that bad impression to Asma'u, dan ba dan ita ba da an shafe tarihinsa a doron ƙasa. Ƙila dan bata san da haka ba ne shi yasa, but zai Gyara mata tunaninta akan Asma'u. Shi da kanshi yake wannan analysis ɗin har dai ya kamo ta, dan dama ba wani sauri take yi ba. Har suka shiga taxi suka kai madakatar su, babu wanda ya kuma cewa kanzil. Da suka fito ta riga shi shiga cikin gidan, yana maganar zuciya ƙarasa ciki shi ma, inda ya cike cewa ƙarfin halin yarinyar nan yawa gare shi, ita ce da laifi kuma ita ce da fushi. Ya ci gaba da tafiyarsa har ya kai masaukinsa, inda ya yi wanka ya canjo zuwa ƙananan kaya. Zuwa lokacin an kawo mai abinci ya ci ya fita abin shi, ko ina zai tafi oho. Ita kuwa da ta shiga ciki dariya ta tuntsire, dan abin gaskiya ya shammace ta, a ce mutum da izza da iya yi amma ya bige da son wannan fanɗararriyar yarinya, kuma yana mafarkin mahaifiyarsa za ta lamunci wannan shirman nasa. Har ta gama cin abinci tana alhinin wannan abin, yayin da Zulfa'u ke tambayar ta dalili sai ta ɓoye mata saboda yadda suke respecting Dr. Z ba zai kyautu ta faɗi abin kunyar da yake yi ba, don mutuncinsa ne zai zube, wanda hakan ba zai kyautu ba. Sai ta ce da ita wata mata ce take sanar da ita wai akan mijinta zai ƙara aure, ita kuma ji take kamar ta yi hauka, don haka wai baby doctor ta taimaka mata su je gidan su yarinya ta sanar da su cewa ta gwada mijin kuma ta tabbatar da cewa yana ɗauke da cutar zamani. Kuma a zahiri an yi hakan, but sai ta lauyawa Zulfa'u maimakon ta sanar da ita ainihin maganar sai ta canja. Ita ma dariyar abin ta yi, dan matansu akwai duhun kai, haka halayyarsu take, duk bakon da ya zo sai an gwada mai yar hali. Can misalin ƙarfe 5 daidai sai ga tarin yara sun zo karatu, ciki kuwa har da waɗanda ba su zo ba jiya kenan. Yaran gidan sun sanar da abokan wasan su akwai kayan kwalam, don haka yaran suka zo bayan yaran gidan mai gari sun koya musu karatun da aka koya musu jiya. Murna sosai Bilkisu ta yi don sun yi bitar karatun jiya, har ma yaran makwabta sun yi. Abin mamaki dama akwai yara masu ilimi da basira a dokar daji waɗanda za a iya bincika da yawa, in aka saka ido a kansu aka tsaya musu wallahi za su zama abin alfahari a ƙasa baki ɗaya, dan baiwarsu ta daban ce, wato saboda su ɗin na musamman ne, kansu na ja saboda wasu dalilai irin na rashin gata, rashin abin taimako wato kuɗin kai yara makaranta, rashin lura irin ta iyaye akan 'ya'yansu na da special talents, sai a kasa fiddo 'ya'yan nan daga duhun da suke ciki. Zamani ne na don kai wani mai shi ko da ya lura da haka daga wun gifted child ɗin nan ba zai taɓa taimakawa ba, sai dai ya kawo nashi don ya yi tafin daga wun gifted ɗin nan, in suka gama su maida ɗan daba ko ɗan takife ya rasa tudun dafawa bayan sun mori da shi. A ƙarshe ma in suka ga yana son kawo musu cikas sai su nemi salwantar da rayuwar ɗan. Ɗaiɗaiku ne ake samun na ƙwarai cikin al'umma yanzu saboda son kai da son zuciya ya yi wa al'umma dai ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu, ya yaye mana son kai da son wasu da nasu ya rasa taimaki wani mai buƙata, gwara su yi biyu babu, wato nasu ya rasa sannan mai buƙatar ma ya rasa. Yauwa, to yanzu tunda mun gama bitar na jiya za mu ɗora da sabo, kuma ina so ku tabbatar da cewa duk a shirye kuke, saboda gaskiya jiya da na ce za ku yi ban manta ba. Ga kyaututtukan ku nan a ajiye, muddin kuka lashe zan ba ku, kun amince? Cikin jin daɗi suka ce eh mun amince anti. Dariya ta ɗanyi kafin ta musu gyara ta ce idan muna nan wato gun karatun islamiyya da malama, kun amince? Eh mun amince. Da zumuɗi suka ce eh muna so malama. Cikin farin ciki suka fara karatun nasu yayin da iyayen ke jin daɗi, don wannan bokayen Turai da suka zo musu kamar rahama ne a gare su. Gashi 'ya'yansu na karatun addini har ma da ɗoriyar ta boko ake son yi musu, ba su da bakin godiya sai dai yi musu addu'ar gamawa da duniya lafiya. Kafin jiya a buɗe suke bautar su don rashin sanin ƙa'idoji, tun da suka ga yadda baby doctor take komai nata cikin tsari da ilimi sai suka ga ashe sharar fage suke yi a fannin ibadarsu, don haka sun ƙudiri niyyar samunta ta koya musu har da dai sun manyanta don sun yi ya da ita ma, amma ilimi amfani ne da shi tunda shi ne ginshiƙin rayuwa. Don haka sun yarda su sauke girman kai da kishin fitinar da suke fama da shi su zo ta koyar da su, don a ganin su kamar ɗan ilimin addinin da amaryarsu wato Zulfa'u ke da shi ya sa mijinsu ya fi santa, ba wai don yana rawar kafar ita ɗin amaryarsa ba ce. Matar da ta kai watanni 8 Ai ta wuce gaban a ce miji na mata rawar kan amarci, sai dai wani dalilin daban, wanda kuma a zahirin gaskiya hakan ne, dan Zulfa'u akwai ilimi daidai gwargwado, ba ta dai zurfi ba, amma da babu gwamma akwai ko da kaɗan ne. To ita duk ta fi su, don tana kiyaye sharuɗan addinin ta yadda ya kamata, har azumin Litinin da Alhamis take yi, gashi ta ƙware wurin iya girki da tsafta. To dole mai gari ya rinƙa mararinta. Ga ta 'yar gidan masu da shi a ƙauyen, kuma ita kaɗai ce mai waya a matan gidan, don tun kafin ta auri mai gari mahaifinta ya siya mata da shi ta zo. Don haka da fari da kishin wayar suka fara, ta fita harkar su suka koma kan kayan kallon da ta zo da shi. A nan ma ta buɗe musu wuta, shine ta samu Sa'ida suka rabu da ita. Aka zo kan haihuwa, za su fara hayayyako mata, ta wanke su tas akan ai ita nata mai kyau ne. Su da sai da suka kai shekara ɗaiɗai har 5 zuwa ta 6 kafin su haihu, ai ita nata yayi kyau. To a nan ne ma ta yi nasarar fidda kanta, suka dawo suna cewa wai hala kyawunta ne yake ruɗin mai gari. To a nan dai shi da kansa ya tsawatar musu da uwar gidansa kam ta yi ɗiya da Zulfa'u, don kwata-kwata ba za ta wuce shekara 20 zuwa 21 ba. A hakan wai ta tsufa ba ta yi aure ba, don mahaifinta ya dage sai ta yi karatun Arabic wanda yake haɗe da na boko. Firamare ita dai ta fi ba da ƙarfi ana Arabic ɗin, don ta san ko ta zurfafa da na bokon ba lalle ba ne mahaifinta ya yarda mata da na bokon gaba da firamare ɗin ba. Shi yasa tana sauke Alƙur'ani mai gari ya riga sauran samarin zuwa don kar ya rasa yarinya mai ilimi a gidansa. Aiko ta yarda aka yi aure. To bayan duk waɗannan gadajen zaren da suke ta haɗa mata, sai da ta ce da su su zo ta koyar da su irin nata ilimin, amma fafur suka ƙi, wai bata kai wannan matakin ba ta nemi da ta koyar da su. ‘Ya'yansu suka hana, sannan ƙananan ‘ya'yan ɗakin uwar gidan aka sa su a Islamiyya wai don su nuna mata su ma ba daƙiƙai ba ne. Haka suke ta yi har dai Allah ya kawo su Baby Doctor gida. Bayan sun kammala karatun sun kuma yi gasar group, sun lashe, sai group 3 kafin group 1, kuma duk sun sami kyaututtukan su yadda ya kamata. A ƙarshe ta sanar da su akan duk ranakun Litinin zuwa Juma'a za su na yin karatun boko, kuma da yamma a rinka ɗorawa da na Islamiyya. Hakan ba ƙaramin farin ciki da ya dulmiya iyayensu ba. Yayin da labari ya kai kunnen mai gari, rasa abin cewa yayi, sai dai Allah shi mata albarka yake ta yi mata. Shi kuwa uban gayya, ko da ya ji labarin wannan daɗin sauyi na koyawa yaran karatun boko da za ta yi, sai ya ga why not ya yi convicting Asma'ursa ta zo ta yi joining, tunda shi bai taɓa kawowa a ran shi ba koyar da ita ba, ko ma ya saka ta a makarantar bokon ba. Duk zuwan da yake yi ƙauyen, ashe ɗaure kansa ya yi wa wannan dabara zuwa da Baby Doctor, da so ya yi ya haɗa ta da mutanen ƙauyen, ya nuna mata ba ta da daraja, sai dai ya ga yanzu tana da amfani sosai a gare shi. Pray that Asma'u ta amince, dan ya ga kamar jininsu bai haɗu da Bilkisu ba. Cikin dare suna hira tare da Zulfa'u akan abin da za su yi ita da Dr. Z next week. Ana haka ɗaya daga cikin yaran ɗakin matar mai gari mai suna Hafiz ya zo ya yi sallama kamar yadda ya ta koyar da su akan kar su na shiga wuri kai tsaye babu sallama, kuma in sun yi su bari har sai an ba su izini kafin su shiga. Anti likita, wai ki zo, in ji uncle likita yana ƙofar gida yana jiran. Da mamaki ta kalli time ta ga past 9, kuma a ƙofar gida ma ba a cikin gida ba. Ko me ya faru? Bara na je na dawo, ba zan daɗe ba. To sai kin dawo likiciya. Fita ta yi ta same shi a ƙofar gidan, don haka sallama ta mai ya amsa, ta ce mai, ka kira ni a ƙofar gida da daren nan, lafiya ko? Dan shiru ya mata yana jin izzata, kuma ganin bai da niyyar yin magana sai ta juya ta kama hanyar tafiya, dan yau ita ma nata izzar ya motsa. Wait, ya dakatar da ita. Inci ɗaya bata ƙara ba ta dakata, ya kuma cewa cikin isa, ki dawo mana, magana nake son yi da ki. Wani irin juyin isa da mulki mai kaifin ta ce, ban ga alamu ba, in ka shirya sai ka neme ni, ni kuma in ina da lokaci sai in amsa kiran naka. Daga haka ta wuce cikin gida. Kin san me, ina neman alfarma nake son nema a wurin yarinyar nan. To gosh, thank goodness ban furta ba. What? Ya karasa yana godiya ga Allah da bai bashi ikon furta mata niyyarsa ba. Da to shikenan, she will definitely look down on him. Yanke shawarar koyar da Asma'un da kanshi yayi, dan yana ganin kamar za ta fi amincewa kuma za ta fi ganin darajarsa da ƙimarsa. Don haka ya bari akan gobe.
A wurin outreach zai sanar da ita ƙudurinsa. Daga haka ya shige cikin gidan ya kwanta. Hakan me ya ce da ke ne wai? Zulfa'u ce ta mata wannan tambaya, sai ta bata amsa da cewa a'a, kira akai mai wai ana ta kiran layi na bai shiga ba, shine aka gwada shi ɗazu a wun aikin nan, shi yasa ya kira ni don sanar da ni. Kin san ba mu samun damar kira don babu sabis a nan. Cikin hanzari ta tari numfashinta ta ce, ina likiciya, ai muna samun sabis a nan gidan, zo in gwada miki. Ta ja hannunta zuwa cikin toilet ɗinta ta nuna mata gefen da za ta samu sabis. Ai kuwa kamar abin asiri sai full service. Cikin ɗoki ta danna kiran Umma ta da layin ƙasar waje ya shiga, sai dai bata ɗauka ba. Sai ta kuma kiran layin Bahajjatu, ringin biyu ta ɗaga. Aful, dama za mu gana da ke ne a cikin dajin nan. Dariya suka saka tare, daga bisani suka shiga hirarsu ta aminai sosai, suka daɗe kafin su yi good night. Haka ta rinka kiran 'yan gidansu suna gaisawa kamar ba gobe. Sai 10 na dare ta fita ta tarar da Zulfa'u tana ta jiranta don tana so ta tafi turakar mai gida, tana jiran ta zo ta rufe ƙofar ɗakin. Kai likiciya, kin daɗe kamar baki da ranar fitowa. To ni dai zo ki rufe ƙofar, zan tafi, sai da safe. Dariya magana ta bawa Bilkisu ta ce, to amaryar mai gari, Allah ya tashe mu lafiya. Ta raka ta ta tafi, ita kuma ta dawo ta rufe ƙofar ta canja zuwa kayan baccinta, ta haye gadonta ta kunna laptop ɗinta da tun da suka zo bata taɓa bi ta kai ba, ta shiga fannin movies ta yi playing wani Nollywood movies mai suna If I Were the President. Tsantsan siyasanci da ha'incin gwamnati ne a ciki. Ta yi nisa a kallon ta ji ana buga ƙofar ɗaki. Da mamaki ta duro tana ƙoƙarin saka falmarar rigarta ta ce, wane ne? Aka amsa mata cikin haɗa baki, likita mu ne. Da mamaki ta ce, ku suwaye? A karo na biyu suka kuma ce mata su Hindatu ne likita. A nan ta gano su, wato matan mai gari ne. Hindatu ita ce uwar gidansa, sai Halima, sai Karime. Buɗe musu ƙofar ta yi suka shigo suna leƙe-leƙe kamar marasa gaskiya. Ku zauna mana. Suka zazzauna a kujerar falon, ita ma ta zauna, sai suka rasa ta ina za su fara. Ita ce dai ta yi initiating magana ta hanyar cewa, kun yi shiru, da fatan dai komai lafiya, babu wata matsala. Suka shiga girgiza mata kai kafin Hindatu ta kokarta ta ce, likita, dama wata magana ce mai muhimmanci muka zo da ita wadda muka ga zai fi mana sirri in Zulfa'u bata nan, dan yarinyar nan akwai karaɗi da iya yi. O ikon Allah, mutanen nan ba shirya za su yi ba, kishi har a gaban bako. To ina jinki maman Usi, me kuke so in muku? Ta tambaye su tana son mentioning eye contact da su don ta nuna musu cewa tana tare da su kuma magana tasu na da muhimmanci a gare ta. Cikin sakin jiki Hindatu ta ce, likita, wannan karatun ta Arabi shi muke son a rinka koya mana in an gama koya yaranmu, amma a ɗaki na za a rinka koya mana. Ta yadda da wannan abin ya bata mamaki. Ki taimaka mana matuƙa. Ta ji mamaki, don haka ta ce, to maman Usi, me yasa ba za ku so Zulfa'u ta sani ba, kamar abu mara kyau? Numfasawa Hindatu ta yi kafin ta ce, yar nan kin ga dai tun zuwan wannan yarinya ta rinka ƙoƙarin tirsasa mana akan addinin mu muka ki. Yanzu da kika zo sai muka ji ran ya biya, har ma muka yanke hukuncin tunkara dan ki fara koyar da mu, tun da hasken rayuwa ya biyo mu har gida, kuma da kunya a ce kina koya mana yarinyar nan tana gani, ai sai ta raina mu. Ta ida tana ɗan canja mood ɗinta ta abin ya ɗaure wa baby doctor kai, wai dama haka jama'a ke yawo da duhun kai, lallai tafiya mabuɗin ilimi, duk dan kishin da bai kai ya kawo ba. Maman Usi, kin gani dai shawara ta ɗaya zan ba ku. In fa kun jinawa tunda dai ba ku ji kunyar zuwa neman ilimi ba, bana jin ya kamata ku ji kunyar yar uwar zaman ku, duba da cewa gida ɗaya kuke, ko mu jima ko mu daɗe wataran za ta sani, kuma kunyar da za ku kwasa sai ya fita wadda in kuka bari ta san da fara koyan addinin ku tun yanzu. In kun jinawa kawai ku basar, ai ba a girma a neman ilimi. Daga nan ta yi shiru don jiran jin abin da za su ci. Ɗan shiru suka haɗe murya suna kuskus kafin daga bisani ita mai magana da bayansu ta magantu. To likita, mun ji shawararki, amma ki mana alfarma ɗaya. Ta kalle su ta ce, ina ji. Yauwa, so muke ki bamu daga yanzu zuwa gobe mu ga yiwuwar haka, za mu sanar da ke shawarar da muka yanke. Jinjina musu kai ta yi, suka miƙe suka mata sai da safe, sannan suka tafi. Dawowa ciki ta yi tana mamakin wai ita da ta zo health outreach kuma ta bige da karantar da ahalin gidan mai gari karatun addini har ma da na bokon da za su fara. Ikon Allah, komai na da sanadi, ta ce da kanta tana mai kwantawa akan gadon. Ƙarasa kallon ta yi sannan ta kwanta bacci. Satinsu na farko sun yi aikinsu sun gama lafiya. Komai lafiya. Suka ɗauki hotuna matsalolin yankin wanda mafi akasari matsalolin mata da miji ne.
Kuma akan mace ne da 'ya'yanta, wato ƙuntata abokin zama, wanda a nan garin matan aka fi ƙuntatawa da 'ya'yansu. Kuma ta lura akwai matsalolin mata da ya shafi jikinsu sosai, wanda har ya yi affecting mata da yawa, ciki kuwa har da wata marar lura da damuwa da kanta da take faɗawa Baby Doctor cewa in ta zaga bayan gida wasu lokutan takan ga kamar mahaifarta ya tulluƙo, amma wasu lokutan ba ta gani. Sai kawai ta saka hakan a matsayin haihuwar da ta yi ne watanni 6 da suka wuce. A nata tunanin ai zai tafi. Bayan watanni 8 ta ƙi zuwa asibiti bare a duba ta. To wannan issue ɗin duk ya fi damun Baby Doctor, don haka ta sanar da Dr. Z, ya ce da ita dole asibiti za su tafi kafin a duba a ga digiri ɗin annura detachment ɗin da uterus ɗinta. In wanda za a iya canjawa ne sai a yi, in kuma wanda zai yi a surgery ne sai su sanar da family ɗin su a yi. A fannin su Hindatu, uwar gidan su Zulfa'u, bayan kwanaki 2 na ɓuya da nunnuƙe sun yi yanke hukuncin za su na zuwa tare da 'ya'yan nasu ana koya musu tare, wanda da fari dariya Zulfa'u ta musu, sai da Baby Doctor ta nuna mata rashin dacewar hakan sannan ta daina. 'Ya'ya kam ana samun karuwar su, don har 'ya'yan makota da ke zuwa koyan karatun ba su kirguwa, yayin da Baby Doctor ta zama tamkar tauraruwa a ƙauyen Koma, kamar su bautata mata. Ga ta dai very smilish, amma akwai ilimi da fasaha. Ganin haka yasa Dr. Z yake hukuncin zuwa tare da ita gidan su Asma'u don su shawo kanta ta amince da karatun da za a koya mata. Tun ranar da suka rabu baram-baram ba su kuma yin hirar arziki ba, sai da abin ya shafi aikinsu da shi ya kawo su garin. Dama takan yi mamakinsa na rashin son aiki, son jiki ya mai yawa, don ko a wurin outreach ɗin ita ke aiki mafi yawa don baya son yi kwata-kwata. Bata san cewa aikin shi ba ne, wato furnishing ɗinta a garin, ko za ta rage girman kan tsiyar da take ɗawainiya da ita. Shi kuma bai san kansa yake cuta ba, don ita kam tsakani da Allah take aikinta, babu gajiya ko rangaji a tattare da ita. Sai ma ta daɗa daraja da kima a idon jama'an ƙauyen, don kaɗan ya rage su fara worshiping ɗinta saboda ire-iren kayayyakin da suke kai mata, wasu kaji, wasu naman dabbobi, wasu fresh milk, wasu girki suke yi musamman su kawo mata. Duk da wannan bidirin a idon Dr. Z ake yin shi, ta tafasa ta tafas bai sauke mata ba, bai taɓa ce da shi ba. Haka take enjoying aikinta ita dai da 'yan gidan. Ranar Friday na misalin ƙarfe 4, cikin shigar atamfa, ɗinkin riga da siket 8 pieces da ɗaurin Aisha Alasan Wado wadda aka turo shi gaba, inkiyar ture ka gatsiya, da mayafinta na mutunci haɗe da takalminta mai ɗan tsini kaɗan, riƙe da wayarta a hannu, ta fito ƙofar gidan inda ta same shi cikin sigar kaftan nylon kala da hularsa kararsa, sanye da normal skin takalmi. Ya yi kyau ainun, don abin da ya daɗa fito da shi shine baƙar specs ɗin da ya saka, sai ya haɗe jikinsa ya yi rasgwanin sha'awa. Masha Allah, ya furta wa kansa da yi tozali da ita, amma shi ma ganinta ta ɗaure sai ya mazge. Haka suka kama hanya tinkis sai gidan su Asma'u ma'ullan mudan. A ƙofar gidan suka tsaya, ya aika yaro da a musu iso. Babu jimawa aka ba su damar shiga. Tarba mai kyau aka musu, kasancewar shi ɗin ɗan gida ne, sai aka karrama su sosai. Ko da yi tambayar Asma'u, rasa abin cewa mahaifiyarta ta yi, don tun wuraren ƙarfe 3:30 rabanta da ita. Sai ta buɗe baki za ta kauce, amma sai suka ji bambamin masifarta. Wallahi wallahi billahi lazi ba za a ci bilis ba, ba da ni ma'u ba, ma'ullan mudan sai sun san sun ɗebo ruwan tafasa kansu. Tabɗijan bala'i. Kasa kunne suka yi suna sauraron ta, sai gashi ta bankaɗo labulen zauren gidan nasu. Aiko ta ci karo da su Dakta Z tana gurza bala'inta, wai ta ji kunya. Daga muryarta ta yi a gaban su. Miƙewa yayi yana kwaɗa mata kira tana cewa, ɗan birni, bani sake haɗa ido da kai sai nan da sati guda. Tab, da ni za a yi abin kunya ina? Sai rabka gudu ta aikuwa tana zuwa daidai wani dandamalin kwata nan ta anta ya ciki bata lura ba. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta.